Assalamu alaikum warahmatullah. Kaftin Ibrahim Traore da ya wata ziyara a cikin ƙasar shi har aka hido da sababbin sojawa, ko mu ce police, ya ja kunnen mata ma'aurata ko kuma wasu abokanin sojawa. Sannan kuma ya magana kuɗin AES, menene suke shiryawa kuma yaushe zai hito. Kunne da Kaftin Ibrahim Traore ya ce ga duka mata wanda 'yan uwansu sojawa ne, ko mata ne ma'aurata, ko kuma wasu kannunsu, ko kuma yayinsu, ko ma dai menene. Ya ce da Allah su kiyayi kira, musamman ma video call, tunda yanzu akwai WhatsApp, akwai Facebook, akwai wane ne. Ya ce su kiyaye shi da kiran mazansu lokacin da suke filin daga a wurin kare ƙasa. Ya ce wannan abun haɗari ne. Ta yi su cikin soyayya ne za su ɗauki abun cikin sanyi, amma ya ce abu ne haɗari tunda video call ana ganin inda suke su sojawan nan, wannan abun yana iya zama haɗari. Harkar internet ne, ba kowa ke iya control ta ba. In akwai wasu 'yan leƙen asiri masu aiki ta da na'urori, suna iya sanin ina ne sojawa suke, menene suke, kuma kenan ya zamanto kenan abu da suke da a kawo musu hari. Ya ce to ko sojawan sun kiraye su, su matan su daina amsawa, kuma su ma matan su kiyayi kira. Nasiha kamar cikin wasa, amma abu ne mai mahimmanci wurin kare ƙasa. Sai zancen kuɗin AES, Kaftin Ibrahim Traore ya ce ma 'yan ƙasar shi wanda lokacin da aka je wannan taron kar su ga kamar cewa kuɗin AES sun jima ba su yi to ba. Ya ce sun san da cewa tafiyan nan ba za ta taɓa yiwa ba in ba da kuɗin AES ba. Daga bakin shi, shi Ibrahim Traore ya ce in dai har kullum muna kashe sefa, to kenan kullum a gidan jiya ne muke kwana. Kenan kukan da muke na cewa ya kamata a hido kuɗin AES, ya kamata a hudun kuɗin AES, yanzu daga shugaba na cikin ƙasashen AES da kanshi ya ce suna magana kuma sun san da cewa in sefa nan ne muka ci gaba da ita kawai kamar har yanzu muna ƙasar mulkin mallaka. Amma ya ce abu ne wanda sai an shirya, yana da lokaci mai su ba su yi shiru ba a bisan shi. Tabbaci ne nan ba da jimawa ba kuɗaɗen AES za su yi to kuma kudade masu valeur. Wannan daga bakin shi kan shi Captain Ibrahim Traore. Ya ƙara magana a wurin zancen shibka, wani program yanzu da suke a Burkina Faso yin shibka. Suka ce a kusan a shekarar nan za su shibka kusan icce miliyan 20. Ba icce kawai za su riƙa shibka ba, a'a, za su riƙa zaɓen itace wanda za a iya amfani da ganyen su, suke kiran su arbre medicinal, ina ga a Faransa haka ne. Itace na gargajiya ne za su riƙa shibka wanda za a iya amfana da su na harkan magunguna traditionnel, maganin gargajiya, da itace kuma wanda za su amfana a yi shibka wanda za ta yi yaƙi da duka wani desertification kenan, amma zahi da sauransu. Sannan kuma za ta gyara ƙasashe ta ya zama kwalliya. Sannan kuma itace ne wanda za a shibka su don a yi amfani da su na harkar magunguna. Cikin tsaron ƙasa, Kaftin Ibrahim Traore ya ja kunnen sojawansu da VDP kinsu, wanda ba sojawa ba ne, 'yan ƙasa ne, amma sun ba da kansu don su kare ƙasa. Ya ce su fa a yaƙin nan da suke babu zancen su riƙa sasantawa da 'yan ta'adda. Su yaƙi ne suka shiga kuma sai sun ci nasara. Har a cikin taro ya ce shi ya daina, a Burkina Faso sun daina sayan motoci blindé na sojawa. Ya ce a cikin Burkina ne yanzu za su riƙa abunsu. Wanda suka saya sun iso shi kenan, wanda kuma sun saya suna bisa hanya sun zo, amma daga jiya nan ya ce su sun ƙare, babu wani motoci blindé da za su riƙa saya. Idan mun koma baya kaɗan, sati 3 zuwa 4, zan mu ga da cewa Burkina Faso ta hiddo da motoci blindé blindé wanda a cikin Burkina ne suke gyara su. Ibrahim Traore ya ce in sun yi mota ɗaya ba ta yi ƙwari ba, ba matsala ba ne, sun sake yin wata, sun sake yin ta uku, har su ya zamanto motocinsu motoci ne na kirki. Wannan shine ginin ƙasa, wannan shine kare ƙasa, wannan shine shugaba wanda ya sa gaban shi, ya ɗauki direction kin shi, ba ya dawowa kuma kam sai dai illa masha Allah. Allah ya kama mushi Ibrahim Traore, Allah ya kama ma General Assimi Goita, Allah ya kama ma General Tchiani cikin ƙoƙari da suke na samo mana inci na gaske a ƙasashen mu na AES. Mu kama musu don mu samu mu warware. Allah ya kama mana mu duka, Allah ya samu dace.